Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda aka saba, da zarar mun samu wani sabon platform wanda bayan mun gama bincike mun tabbatar da ingancin sa ana samu, insha Allah muna ƙoƙari mu kawo muku bidiyo a kansa domin masu bibiyar wannan tasha su masu amfana. A yau a bidiyon namu na kawo mana wani sabon platform ne wanda ba daɗe da launching nasa ba. Platform ɗin na da matuƙar kyau sosai gaskiya, kuma an jimawa ba a samu platform wanda ake samun riba da shi sosai ba kamar wannan. Kamar kowane platform da muka saba kawowa, platform ne wanda zaka zuba kuɗinka a ciki, wanda zaka je kai placing na order kullum, ya danganta da abin da ka zuba, yanayin zubawa da kai da yawa, yanayin income ɗin da aka rinka samu da yawa. Sannan suna da tsarin refer and earn, wato wanda zaka gayyaci mutum domin kai ma ka samu naka kasan idan shi ma yayi placing na order. Ba tare da na cika mu da surutu ba, ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin gani yadda tsare-tsaren platform ɗin yake. Barkanmu da dawowa. Muna matuƙar godiya ga masu bibiyar wannan tasha da mana likes na bidiyon mu. Idan bako ne kai a wannan tasha, to kai ma muna roƙon alfarmar da ka zaure ka zama ɗaya daga cikin mabiya na wannan tasha ta hanyar danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Nagode. Wannan shine fuskar platform ɗin kamar yadda kuna gani, wannan shine cikin sa da yanda tsare-tsaren sa yake. Daga nan sama an kuka duba za ku ga mai balance akwai ₦106. Tuntuni an daɗe da fara amfani da wannan platform, sai bayan mun yi bincike a kai sannan muka kawo muku bidiyo. Yanda tsarin nasa yake shine, idan ka jawo nan ƙasa za ka ga yanda tsarin orders yake. Mafi ƙarancin abin da za ka iya fara da shi shine ₦3,000, wanda idan ka sa ₦3,000 kullum za ka rinka samun 10%, wato kun ga ₦300 kenan. Idan ka zuba 3,000, total abin da za ka samu insha Allah a wannan platform shine ₦27,000. In kuma ka zo ka zuba 5,000, nan kuma za ka rinka samun 525, wato kullum za ka rinka samun 10.5% na abin da ka sa. Total insha Allah za ka samu ₦47,250. Sai kuma tsarin su na uku, wato shine wanda za ka zuba 10,000, kullum za ka rinka samun 11%, wato ₦1,100. Total za ka sami ₦99,000. Kuma tsarin platform ɗin nasu, minimum withdraw nasu 1,000 ne. Kun ga idan har ka zuba da yawa, kullum ma za ka iya withdraw a wannan platform. A taƙaice yadda za ka yi place na order a wannan platform shine ba wai da kuɗi za ka siya ba, dole sai ka fara zuwa ka sayi ticket, wato coins kenan. Yanda za ka yi shine za ka fara zuwa daga nan ƙasa inda aka sa deposit, sai ka taɓa gurin. Idan ka taɓa zai kawo ka gurin da za ka yi depositing. A nan ƙasa za ka ga sun sa ma duk ticket ɗaya a matsayin ₦1 yake. Kun ga kenan in za ka zuba ticket 3,000 shine za ka sa ₦3,000 a cash. In za ka zuba ticket 5,000 shine za ka sa ₦5,000. Kai tsaye za ka zaɓa, munan za ka fara gwadawa ne da ₦3,000. Sai ka danna deposit a nan ƙasa kamar yadda kuke gani. Za su baka gateway wanda za ka yi amfani da shi domin zuba kuɗi a wannan platform ɗin. Bari mu amfani da gateway na ɗaya, sai ka danna nan ƙasa inda aka sa deposit. Kamar yadda kuke gani yanzu, bayan ya wuce zai kawo maka bank detail, wanda a shine ake so ka je kai transfer na ₦3,000 ka. Yadda za ka yi deposit a wannan platform shine za ka kwafi wannan account number, ka je ka tura kuɗin, ka zaɓi UBA Bank, to sai ka tura. Sai ka zo ka kwafi wannan AD3H ɗin, sai ka sa musu nan, sai ka zo ka yi uploading na screenshot. Nan kuma ƙasa sai ka zo ka sa sunan account name naka, ko kuma in ma wani ka baya ma transfer sai ka sa sunan shi. Mu tuni mun riga mun order a wannan, za mu muku amfani da wancan receipt din domin ku ga yadda ake. Mu kaddara nan mun riga mun gama biyan kuɗi, za ka zo nan inda aka sa upload receipt. Kun ga receipt a nan ƙasa kamar yadda kuke gani, sai ka danna done. Za ku ga receipt ɗinku yawa a nan. Account ɗin da muka sa shi shine wannan. Bayan ka shiga sai ka danna submit, inda kana danna a nan kawai za ka danna yes. Da zarar ka yi haka shikenan, kamar yadda muka gaya muku, mu wannan mun nuna muku ne. Da zarar ka yi haka shikenan, kana dawowa kan dashboard ɗin za ka ga an sa maka ticket ɗinka 3,000. A nan gurin da kuke ganin ticket zero, za a ga naira dubu a ticket 3,000 kai hauro. Inda da shi ne za ka zo ka zaɓi wannan na 3,000, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa zai kawo ka wannan fuskar, sai ka danna invest now. Ka'idar shi shine sai after 24 hours, ko da a yau ka zuba kuɗi to sai gobe iwar haka sannan 300 ka za ta fara hawa. Bayan ka gama successful, kamar yadda kuke gani gurin orders, ni nan tuni na riga na yi making na order 3,000. Kun gani a nan ga bayanan order. Current daily return za ku ga ₦306 kullum abin da zan rinka samu kenan. Already return za ku ga zero, saboda ni ma a yau yau ne depositing a wannan platform, sai sa na ce bari in kawo mana shi domin yan uwa mu amfana tare.
Bayan ka yi deposit kai komai a wannan platform, yanda za ka yi generating na invitation link ɗinka, a nan gurin za a ga inda aka sa referral ɗin nan, kawai sai ka taɓa link, sai kai click akan nan my link, za su baka link, sai kai copy na link ɗinka, ka je kai share ma 'yan uwanka domin su ma su rijista su samu kuɗi da wannan platform tun kafin lokaci ya ƙure. Idan kuɗin ka sun kai minimum withdraw, yanda za ka withdraw a wannan platform shine za ka fara zuwa nan profile ɗinka, sai ka shiga ne inda aka sa bind a card, sai ka shigar da details na bank name naka kamar haka yadda kuke gani na shigar da bank name. Sai ka zo beneficiary account number, sai ka shigar da account number ka kamar yadda kuke gani yanzu. Sai ka zaɓi wane banki ne kake so a rinka tura maka wannan kuɗin. Ok, kamar yadda kuke gani yanzu Zenith Bank. Bayan na zaɓa, kawai sai kai haka submit. Successful. Kamar yadda kuke gani yanzu na yi binding na abin nan, za su kawo mu gurin da za mu withdraw. Na ɗaya daga cikin tsarin wannan platform mai kyau shine kullum za ka iya withdraw, ba kamar others platform ba wanda a weekend ba sa aiki. Kuma kana withdraw a awa ɗaya ko kafin awa ɗaya za su iya sama kuɗin ka. Minimum withdraw kuma shine 1,000 kamar yadda na gaya mana. Wannan shine tsarin yadda wannan platform yake. Link da za ka rijista na wannan platform yana a description na wannan bidiyo, wanda shine kana zuwa ka taɓa link ɗin zai kawo ka wannan fuskar, sai ka shigar da bayananka kamar haka. Nan zaka zo ne ka fara da shigar da lambar wayarka ba tare da ziron farko ba, kamar yadda kuke gani yanzu za mu shiga. Bayan ka shiga, sai ka zo nan captcha, ka shigar da wayannan code ɗin da suka baka a gefe. Kun ga mun shigar nan, sai ka zo kuma kai creating na password at least lambobi shida zuwa sama. Bayan ka zaɓi password, sai kai click a wannan sign up. Kamar yadda kuke gani yanzu successful mai rijista a wannan platform, kuma dama akwai welcome bonus ₦100 da suke bayarwa. A taƙaice wannan shine yadda tsarin wannan platform yake. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo. Kada ka manta dan Allah ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Na gode, sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyon.